أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, akwai kamar yadda muka saba gabatar muku da fasarsari na mafarki. To alhamdulillahi, yau ma akwai mafarki da aka saba yawan kira ana tambayar mu cewa muna buƙatar malam mafarkin a takarda haka, ko mu ce fefa. Idan mutum ya yi mafarkin takarda a cikin mafarki ko fefa an miƙo masa ko an bashi ko ya tsinta, yaya ma'anar mafarkin yake? So alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, idan an yi mana tambaya muna da lokaci mu ɗauke ta mu yi bayani a kanta. To insha Allahu rabbi, yau ma cikin ikon Allah muna tafe da fassarar mafarki na ita takarda ɗin, ko mu ce fefa. Idan har mutum ya yi mafarkin fefa, menene mafarkin yake nufi? Alhamdulillahi, idan har mutum ya zama ya ga fefa, fefar kuma ya ɗaga ta a mafarki ya ga cewa fefar tasa ce, to alhamdulillahi, wannan ganin fefa ɗin, ko da da rubutu a kanta ko ba rubutu, in dai tasa ce ya gani a cikin mafarkinsa, to insha Allahu rabbi wannan fefa ɗin tana ba da bayanin cewa albishir ne gare shi na wani buɗi da yayewa daga baƙin ciki da yake fama da shi a cikin rayuwarsa, ko kuma albishir ne gare shi na wani buɗi da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa a cikin rayuwarsa. Idan kuma ya zama mace ce ta ga ta sa hannu ta ɗauki takarda ko kuma an ɗau fefa an miƙo mata, to alhamdulillahi, ita ma wannan al'amari ne na idan tana cikin damuwa ko baƙin ciki, to alhamdulillahi ita ma yayewar damuwa ne da shiga cikin farin ciki Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ta za ta yi. In tana cikin damuwa, Allah zai yaye mata. In tana fama da wani baƙin ciki, Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye mata wannan baƙin ciki da yake damunta. Ma'ana wani al'amari ne wanda cikinsa akwai alheri ke tinkaro ta. Idan kuma har ya zama matar ta yi mafarkin wannan fefar, misali a dunkula take, sai ta ga fefar an warware ta an buɗe ta, ko fefar ga ta a buɗe an warware ta haka, da tana dunkule sai aka warware ta, aka warware ta, aka miƙo mata ko ta ɗauka, to kai tsaye wannan labari ne a cikin fefar wanda zai shahara. Ma'ana wani labari ne da yake zai zo mata wanda labarin zai shahara, zai watsu a cikin mutane. Umarni ne ga cewa ta kiyaye kanta daga duk wani abu da ta san cewa zai jawo magana ko zai zama damuwa ko zai ɗaga hankali ko kuma zai zo da wani ruɗani a cikin rayuwa. Haka ta yi ƙoƙari ya zama ta kiyaye. Insha Allahu rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye ta. Wadda kuma ya ga fefa a hannunsa, wanda ya ga fefa a hannunsa, fefar da ya gani a hannun nasa fefa ce wadda ta zama a cycle haka, an a kewaye fefar. Misali fefa ce kamar an irin yayyanke ta ta gefe, fefa ce ga ta nan a nannaɗe a nannaɗe haka, an yayyanke fefar. Kuma misali ko da ba a yanke fefar ba, in fefar a nannaɗe a nannaɗe a nannaɗe take, an a dunkule ya tsinta ko kuma aka bashi, to wannan mutum ya ana nuna masa a ya kiyayi kansa da aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin ana jin tsoraci masa kar ko rasuwa Allah yake masa gargaɗi cewa zai rasu, ko kuma Allah yana mar gargaɗi da sha'anin rayuwa ne.
Cewa ya kiyayi rayuwa, ya daina aikata abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so, kar ya mutu akan wannan hali ko wani abu. Wanda kuma ya ga takarda a hannun damansa, misali mutum ya ga kawai ya yi mafarki ga fefa a hannun damansa, ko ga fefa an ɗauka an miƙo masa a hannun dama, ko ya sa hannunsa na dama ya a na hagu, afwan, ya karɓi fefa da hannun hagu, ko ya sa hannu ya ɗau fefa da hannun hagu, ko an miƙo masa ya karɓa da hannun hagu, to alhamdulillahi, shi ma wannan ana masa gargaɗi ne ya yi ta duba abubuwan da yake aikatawa wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so, domin ana nuna zai aikata wani abu ne wanda zai yi nadamar aikata wannan abin, sai ya ƙoƙari ya kiyaye kansa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye. Kamar yadda na sha faɗa mana 'yan uwa, idan har aka ce yanzu misali wanda aka ce an ba shi fefa a nannaɗe, kamar gargaɗi ne ake masa ya kiyaye aikata abin da Allah baya so, kar ya mutu akan wannan halin. Ma'ana gargaɗi ne da ake tsorace masa mutuwa a shi wannan mai mafarki ɗin. Alhamdulillah, kamar yadda na sha faɗa mana, idan an ga irin wannan mafarki ba fa yana nufin dole dole Allah ba zai canja ba sai wannan ya faru. A shi yasa nake cewa a yawaita addu'a, masu bibiya ta sun san haka. A yawaita addu'a ga abubuwan da aka san ba su da kyau ko kuma Allah baya so, don mutum kar ya zo ya samu matsala a ƙarshen rayuwarsa. Wanda kuma ya ga yana rubutu a kan hannun, a kan fefa da hannunsa na hagu, to wannan kuma ana nuna in mawaƙi ne, ana nuna zai tsara wata waƙa ne, ko kuma zai aikata wasu abubuwa wanda suka zama marasa kyau, ko kuma dai za a haifa masa ɗa amma ɗan ba ta hanya mai kyau ba, zai samu ɗa ne amma ɗa ne na zina, sai yi ƙoƙari ya zama ya kiyaye. Amma fa wannan idan ba mawaƙi ba ne. In mawaƙi ne kawai ya ga yana rubutu da hannun hagu, to kai tsaye akan fefa, to ana nuna zai tsara waƙa ne. In mai sha'awar ya fara waƙa ne ma, ana nuna zai tsara wata waƙa ne. So amma idan har ya zama ba mawaƙi ba ne, sai ya gashi yana rubutu da fefa, yana rubutu akan fefa da hannun hagu, to ya yi ƙoƙari ya kiyaye kansa. Ana nuna ko zai aikata wani abu mummuna, ko za a haifa masa ɗa, ɗan kuma ɗan zina ne, to ya yi ƙoƙari ya kiyaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye. In kuma har misali mutumin kirki sai ya ga gashi yana ta rubutu haka, ya ɗauka ya ga takarda a rubuce, ya ɗau fefa sai ya ga takardar tana ɗauke da rubutu haka irin na Faransanci, to kai tsaye idan mutum ya ga Faransanci a jikin takarda yana rubuce ɗauke da ita, to malamai masana suka ce wannan mutumi zai samu ƙasƙanci ne a cikin rayuwarsa, kuma zai fuskanci wani baƙin ciki a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya ga a cikin baccinsa an ba shi takarda, sai ya ga ya samu wasu rubutu a ciki, rubutun cycle cycle haka, to kai tsaye a wannan ana nuna masa za a ba shi kyautar, ko zamanin bayi ne za a ba shi kyautar baiwa wanda take da ciki. In kuma ba zamanin bayi ba ne, ana nuna masa za a ba shi kyautar wani abu wanda abin yana da amfani kuma yana ɗauke da wani abu na alheri, ma'ana za a ba shi wani abu na alheri, kyauta za a yi masa. Wanda kuma ya ga ya leƙa cikin wata takarda ko fefa, za mu ce ya buɗe, sai ya ga ga rubutu a cikinta amma bai karanta a cikin abin da yake cikinta ba, to shi kuma wannan ana nuna masa zai samu gado ne a na wani daga cikin a familinsa, sai ta a farin ciki za mu ce, ko kuma ya yi ta addu'a dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo masa alkhairi din. Wanda kuma ya ga misali ga takarda, wanda ya ga takarda a cikin bacci yana karanta abin da yake fuskar takardar haka, to shi ma wannan malamai sun ce zai samu gado ne. In kuma har mutum ya ga ya karanta bayan takardar da cikinta, ma'ana takardar akwai rubutu, ya buɗe bayanta ya karanta, ya buɗe abin da ke ciki ya karanta, tana nuna shi kuma wannan bashi ne zai taru a kansa, sai ya ƙoƙari ya zama ya yi ta addu'a Allah ya kiyaye. Wanda kuma ya ga takarda haka wadda ta zama Misali ga takarda, misali ya yi mafarkin alkiyama ta tashi, ga takarda an ba shi buɗaɗɗiyar takarda, to wannan ana nuna mutumin yana da kyakkyawan yaƙini ne, yana da cikakken alaƙa da Allah, ya amince da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka wa ma'ana yana da cikakken yaƙini ne. An san ma'anar yaƙini, duk da kalma ce ta Larabci, amma Bahaushe ya yi isti'arata, yanzu yana amfani da ita. In ka ce yaƙini, ana nufin sakankancewa da yarda. To wannan mutumi ana nuna masa zai zama mai gaskata abin da ya zo daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ne a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama, kuma zai kore dukkan wani shakku ko dukkan wani shakku na addini ko al'amuran musulunci, zai kora a cikin zuciyarsa da kokonto. Idan kuma ya zama mutum ya ma'abocin layin jagoranci ne ko shugabanci, ko yana alaƙa da masu mulki, sai ya ga ko da jagorori na addini, sai ya ga gashi ya ga takarda haka a cikin baccinsa, to malamai sun fassara cewa wannan takarda ana nuna shaida mai shaidu ne za su zo masa kan wani aiki na alheri, ko kuma jagora ko zai ga wani jagora wanda ake koyi da wannan jagora. Malamai sun fassara wannan mafarki bisa gwargwadon faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi waffa alla tazira waziratun wizra ukra. Allah subhanahu wa ta'ala ya wato sun fassara ayar bisa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wannan da wannan ayoyi da suka zo cikin Suratun Najmi. Sannan idan har ya zama kuma mutum ya ga takarda ɗin, wasu malaman sun ce to za a tafi bisa gwargwadon faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a inna haza lafi suhufi ula suhufi Ibrahim wa Musa. Ma'ana ai takardu ne wanda suke da karamci da girma da alherai, suke kunshe da abubuwa na jin daɗi da kuma tsari na rayuwa. Don haka wannan zai samu wani jagora ne, ana nuna masa wanda al'umma suke koyi da shi, shi ma zai yi koyi da shi, ko zai haɗa alaƙa da shi, ko za su haɗu insha Allahu. Don haka ga ɗaliban ilimi, ganin takarda fefa a cikin mafarki, in dai ba ya karanta ta ya ga wani mummunan labari ko mummunan al'amari a cikinta ba, to kai tsaye ganin takarda yana nuni zuwa ga ilimi ne da zai samu, ko kuma shiriya ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi, ko idan har yana bincike ne akan wani abu, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa labari ingantacce wanda zai yi daidai da yadda rayuwarsa take buƙata a cikin mafarki, a cikin rayuwarsa insha Allahu. Idan har ya zama mutum ya zama ya yi mace idan tana da, duk da yake haka, mace idan tana da aure, idan ta yi mafarkin takarda a cikin baccinta, to wannan yana nuni ne zuwa ga wasu abubuwa masu ƙarfi da za su gabato cikin rayuwarta ta aure, ma'ana abubuwa na alkhairi wanda babu muni a ciki insha Allahu. In kuma tana ta addu'a ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mata da wani burinta ko ta buƙata, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar mata da wannan abu da take buri, kuma za ta zama ta tara iyalai a wannan gida da take, kuma za a samu rayuwa nutsatsiya, za a samu hutu, za a samu nutsuwa da zama ingantacce ba tare da takura ko kuma ɓacin rai ko damuwa ba. Idan kuma har ya zama mutumin da ba shi da aure ne ko mace da ba ta da aure ne ta yi mafarkin takarda a hannunta a mafarki, ko kuma ya yi mafarkin takarda a hannunsa a mafarki, misali takarda an bashi ko ya ɗauka tana ɗauke da wasu rubututtuka haka a ciki, to ko ba ta ɗauke da wasu rubutu a ciki, ma'ana inda rubutu in ka iya karanta rubutun kaga alheri ne shikenan. In ma ba da rubutu baka iya karantawa ba, in dai ba ka ga rubutun kamar yadda muka faɗa da shi Faransancin can ba ne, so ko kuma wani abu wadda ido bai son gani, to kai tsaye a shi wannan alheri ne insha Allahu. In marar aure mace ko namiji suka ga takarda, to ana nuna wata dama ce, sabuwar dama za ta zo a cikin rayuwa, ko kuma wata sanarwa ce za ta zo wa mutum mai muhimmanci a cikin rayuwarsa insha Allahu. Don haka idan har an yi mafarkin nan, yana nuni ne zuwa ga tabbatuwar wasu damammaki a cikin rayuwa da kuma tabbatuwar buri. Idan yana wanda ya mafarkin takan fefa ɗin a hannunsa yana burin wani abu ne, to abin da yake buri ya tabbata insha Allahu rabbi, abin zai tabbata babu wani damuwa insha Allahu. In kuma har ya zama mutum shine ya yi mafarki, namiji ne ya yi mafarki babba wadda mai aure, ya yi mafarki ga shi nan ya ga takarda a hannunsa, to wannan mafarki nasa a tunatarwa ne gare shi idan har shi ya ga takarda a hannunsa da komawa zuwa ga abubuwa wanda za su ba shi nutsuwa a rayuwarsa, ko kuma komawa zuwa ga ayyuka wanda za su taimaki rayuwarsa. Ma'ana tunatarwa ne da gargaɗi gare shi ya koma ya abin da zai amfane shi. In kuma har ya zama ya gan shi yana ɗauke da takardar a hannunsa na dama, shi wannan mutumi magidanci ɗin, to wannan nuni ne zuwa ga ƙarfafuwar ayyuka na kirki da Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi da aikatawa a cikin rayuwarsa. In mun ci ayyukan kirki jama'a kasu maci fa kawai muna nufin iya aikin lahira ne. A aikin da duk zai taimaki rayuwarka ko zai baka ci gaba sunansa aikin kirki a cikin rayuwa. Don haka mutum sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye da wannan lissafi insha Allahu. In kuma har mutum ya zama ya yi mafarkin ga takarda a hannunsa, a shi wannan magidanci ɗin, kuma takardar a hannunsa na hagu ne, to shi kuma wannan mafarki a gargaɗi ne gare shi. In a hannunsa na dama mun ci albishir na alheri, in a hannunsa na hagu shi magidanci ya ga takarda, to ana nuna masa akwai wasu kusakurai da yake aikatawa da kuma wasu tuntuɓe da yake yi a cikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana umartarsa da ya maza ya tuba, ya gane, ya gyara abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gargaɗinsa a kai ya daina. A idan kuma macen da aka sake ta ne ta yi mafarkin ga takarda a hannunta, to wannan ana nuna mata ita kuma wani lokaci zai zo, ma'ana wata dama ko wani aure zai zo mata wanda in Allah ya yarda lamarinsa yana kunshe da alheri, wata dama za ta sake samunta mai kyau a cikin rayuwarta, wanda wannan mafarki yana kunshe da abubuwa na ci da ci gaba a cikin rayuwa. Sai a yi ƙoƙari a ta addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mata da wannan mafarki nata, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mata da wannan buƙata tata. In kuma mace mai ciki ce a ta yi mafarkin tana da ta ɗauki fefa a hannunta, to kai tsaye wannan gallan fefa a hannun nata yana nuni ne zuwa ga wucewarta da wasu sha'a ɗan wahalhalu wanda za su zo, ma'ana wasu kunci da take fama da su za su wuce insha Allahu, wasu damammaki ko lokuta ko kuma hanyoyi ko kuma a lokaci ko ƙofa za ta buɗo mata ta alheri wanda za ta riski abubuwa masu jin masu daɗi a cikin rayuwarta, za ta samu sabuwar rayuwa a nan gaba insha Allah, ko sabon jin daɗi a cikin rayuwa. Idan kuma ta kasance tana da ciki, sai ya zama tana ta tsoron cikin da irin abin da zai zo da shi, ko aihuwar tana tsoro, ko kuma tana tsoron wani abu ne na mutuwa ko wani abu game da wannan ciki da take ɗauke da shi. Idan har ta yi mafarkin fefa a hannunta, to mafarkin fefan nan yana nuna mata ta yi ƙoƙari ta ƙarfafa gwiwarta, ta yi ta addu'a, alheri ne ke fuskanto ta, babu damuwa, babu ƙunci, za ta samu aminci kuma za ta samu alheri tare da wannan ciki, ma'ana za ta haife cikin lafiya, za ta samu duk irin abin da take buƙata a cikin rayuwarta insha Allahu, ba wani damuwa, ba komai, ta yi ta addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mata da alheri a cikin wannan rayuwa tata. A nan ne muke ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sa ne Allah ya sanar da mu ya fi mana. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir, Masu bibiyar mu ta layin WhatsApp su yi haƙuri ƙwarai, muna ba su haƙuri kan wasu saƙonnin da ake turo mana. Ana samun saƙonni da yawa wanda wallahi abin yakan fin ƙarfin mu, su dai mu ba da uzuri. Wani wadda Allah ya sa muka samu dama muka amsa nasa shi kenan, wadda ba mu samu dama mun amsa nasa ba sai ya haƙuri ya mana uzuri, ya fi a kira. Ma'ana kira ya fi samar da amsa a wurin mu sama da samar da ba da saƙo ta WhatsApp. Gaskiya muna bayarwa ta WhatsApp ɗin, ba mu bayarwa ba, amma dai masu kira na san sun fi samun mu cikin sauƙi sama da masu ba da saƙo ta WhatsApp. Don haka ina mai ba da haƙuri ga mutane cewa su fi ba da ƙarfi wajen kira sama da ba da saƙo ta shi WhatsApp ɗin. Sannan su ma masu kiran kuma muna ba su haƙuri, za su iya yawan kiran mu su ji muna kan uzuri ko muna kan wani aiki, sai a yi ta ƙoƙari a yi haƙuri da yanayin mu ɗin. Mun ɗebo abubuwa ne akan mu, kuma mu ma ga muna da uzurrukan mu na rayuwa. Don haka masu tambaya su dinga mana comment da ita ko kuma kira ɗin ko shi ta WhatsApp ɗin, duk yadda Allah ya sa aka yi, mun samu dama za mu amsa. A nan ne za mu tsaya mu yi ban kwana da ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.